Tsaya ka kalla, idan ma ba za ka yi ba, ka kalli yadda mutane suke samun dukiya a cikin sauƙi. Ko wayonka ne ya hana ka ko kana tunanin wani abu a zuciyarka. To shi dama al'amari na Ubangiji ba kowa ne yake samun dukiya ba. Eh, duk da shi kanshi Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Allah ne yake azurta wanda ya so a lokacin da ya so ba tare da wani wahala ba. Eh, wannan shine dare ɗaya Allah kan yi bature. In dai kana kallon bidiyon mu, to abu ne mai sauƙi a gabatar maka da aiki nan take cikin sauƙi. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan, za ka iya ɗaukar namba ka zo kai mana magana a WhatsApp domin mu ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, duk inda kake a faɗin duniya, za ka iya yin magana domin a tabbatar da an gabatar maka da aikin tasarifi. Kowane adadin dukiya kake buƙata, ko a ina kake, kowane adadin dukiya kake buƙata, ko wa'inne kalar kuɗaɗe, kuɗin kowace ƙasa, ko dala, ko euro, ko pounds, ko riyal, ko lira, ko dirham, ko rupee, ko ringgit, ko pounds. Kowane irin dukiya na kowace ƙasa kake buƙata, za ka iya yin magana don a gabatar maka da aiki na tasarrafi. Yanzu fa wannan aikin wani yaro ne wanda bai wuce shekara 22 ba aka gabatar masa da sefa ce ta miliyan 10, sefa miliyan 10, sefa na miliyan 10. Wani yaro ne ɗan shekara 22. Har shekarun shi sai da ya faɗa min. Ya ce ya daɗe yana bibiyan mu, yana son ya ji an ce ana aiki ne da turare. Ya ce to idan ya samu dama zai yi magana domin a gabatar masa da aikin tasarifi na turare. Kuma fa turaren ba wani tsada gare shi ba, wallahi bai da wani tsada. Shi abu ne wanda in kana da rabo za ka samu, abin rabo ne. Duk arha abu idan aka ce ba ka da rabo ba za ka samu ba. Duk tsada abu idan aka ce ba ka da rabo ba za ka samu ba ko kana da kuɗin. Eh, ko kana da damar da za ka mallaki abu, in dai ba rabonka ba ne ba za ka mallake shi ba. Shiyasa mu muna yin bayani ne akan waɗanda suke da buƙata akan dukiya. In dai kana da buƙata na dukiya, to za ka mallake ta a nan, nan take a cikin sauƙi. A yau, in dai yau ka ɗauki namba ka zo ka yi magana a WhatsApp, aka tabbatar maka da aka gabatar maka da ƙarin bayani nan take cikin sauƙi. Aka fitar maka da adadin dukiyar da kake buƙata nan take cikin sauƙi, za ka mallaki duk abin da kake nema nan take a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia. Duka mu nema kowa da kowa fatan alkhairi. Za a yi ɗaukar namba a zo a mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi.